Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnatin Amurka kan hatsarin jirgin sama. Kotu ta ɗage sauraron ƙarar tsohon shugaban inshorar lafiya ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC za ta yi zanga-zanga don adawa da ƙarin kuɗin kiran waya. A ƙasashen waje kuwa za ku ji cewar wani jirgin sama ya yi hatsari tare da faɗawa kogin Potomac a Washington DC. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnatin Amurka kan mummunan haɗarin jirgin sama a Washington DC tsakanin jirgi mai ɗauke da fasinjoji da jirgin soji mai saukar ungulu da suka yi taho-mu-gama a sararin samaniya a jiya Alhamis. Shugaba Tinubu ya wallafa a shafinsa na X, ya ce a madadin 'yan Najeriya, muna miƙa ta'aziyarmu ga 'yan uwan waɗanda abin ya shafa da kuma dukkanin Amurkawa. Sannan kuma ya jinjina wa ƙoƙarin ma'aikatan ceto da tawagar jami'an agaji kan sadaukarwarsu da aiki cikin yanayi mara kyau. Ya zuwa yanzu rahotanni na nuna cewa an gano gawawwaki 27 sai kuma ɗaya daga jirgin sojin. Wata babbar kotun tarayya da ke zama a Kuje, babban birnin tarayya Abuja, ta ɗage gurfanar da Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshora ta Najeriya, zuwa 3 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Mai Shari'a Chinyere ce ta bayyana hakan a jiya Alhamis a harabar kotun. Tun da farko, Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC ta kama Farfesa Usman ranar Laraba 29 ga watan Janairun shekarar 2025 kan zargin almundahanar kuɗaɗe. Yanzu dai an ɗage gurfanar da shi zuwa Litinin domin samun damar garambawul kan zargin da ake yi masa. A wani rahoton dai, kotun ta ƙi amincewa da buƙatar ba da belinsa da lauyansa ya nema saboda ɗage lokacin gurfanarwa. Ta kuma ce a ci gaba da tsare Farfesa Yusuf a ofishin EFCC har zuwa ranar gurfanar da shi. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce za ta gudanar da gagarumar zanga-zanga ranar Talata 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin adawa da ƙarin kuɗin kiran waya da kashi 50 wanda Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da shi. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta hannun shugabanta Joe Ajaero ya ce sun ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da suka gudanar a ranar Laraba. NLC ta ce zanga-zangar za ta zama gargaɗi ne ga hukumomi kan yunƙurin ƙaƙabawa mutane ƙarin kuɗin kiran waya a ƙasar kuma da albashi mafi ƙanƙanta da bai wuce Naira 70,000 ba. Ga kuma ƙarin farashin mai da na abinci da lantarki da kuma ƙaruwar hauhawar farashi. Ƙungiyar dai ta buƙaci rassanta na jihohi da su fara shirya mambobinsu domin shiga zanga-zangar ta ƙasa baki ɗaya, inda ta yi kira ga ƙungiyoyin fararen hula da su ma su fito. Sannan kuma ta yi kira ga gwamnatin tarayya da NCC da hukumar majalisar tarayya da su zauna don tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin sake duba wannan ƙarin a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Wani jirgin sama ya yi hatsari tare da faɗawa kogin Potomac a Washington DC bayan taho-mu-gama da ya yi a sama da jirgin soji mai saukar ungulu. Jirgin ya taso ne daga Kansas yana tunkarar filin jirgin sama na Reagan. A lokacin da ya yi hatsarin, fasinjoji 64 ne dai ke cikin jirgin, yayin da sojoji uku ne cikin mai saukar ungulu. Jami'ai sun ce ƙaramin jirgin fasinjojin mallakin kamfanin Eagle na ƙoƙarin sauka a filin jirgin sama na Reagan a lokacin da helikwaftan sojojin ya yi taho-mu-gama da shi. Nan take wuta ta kama. Zuwa yanzu dai, jaridar Washington Post ta ruwaito wani jami'in yankin na cewa ma'aikatan ceto sun fara zaƙulo gawawwakin da suka faɗa a kogin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnatin Amurka kan hatsarin jirgin sama. Kotu ta ɗage sauraron ƙarar tsohon shugaban inshorar lafiya ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC za ta yi zanga-zanga don adawa da ƙarin kuɗin kiran waya. A ƙasashen waje kuma kun ji cewar wani jirgin sama ya yi hatsari tare da faɗawa kogin Potomac a Washington DC. A madadin abokanan aiki, sai da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.